Jonathan yana mulki, ba irin tsinuwar da bai sha ba, cewa shi ne matsala, sai ya tafi. Buhari ya zo, ba irin tsinuwar da bai sha ba, ce shi ne matsala, ya tafi. Yanzu ga Bola Tinubu ya zo, an ce shi ne matsala. To in Bola Tinubu ya tafi, shi kenan an warware matsalar Najeriya? Saboda muna rataye abin akan mutum. Halinmu ne, ɗabi'anmu ce, yanayinmu ce. Dama fa aka baka ka ɗora shugaba da ɗan yatsanka, ka karɓi taliya, ka karɓi 1000, kika karɓi sabulu, kika karɓi atamfa, ka dangwala, kuma ka zo ka ce kana cikin musifa. Dama aka baka, aka ce fito talaka ka koya wa 'yan siyasa hankali, fito ka kayar da wanda za ka kayar, ka ɗora wanda kake so. An baka dama da ɗan yatsanka. Wani zai ce, "Kai, ungwa taliya, kai ke ungwa atamfa," har maganin sauro 1500, 200. Duk mutanen kirki yanzu kuke yaban wani cikin nan cewa Allah ya mai da shi. Duk mutumin kirki mafi yawa sai da ya faɗi, saboda ba shi da abin da zai baku na taliya da makaroni da shinkafa da 1000 da ashana da maganin sauro. Aka dinga transfer ɗin miliyoyin kuɗi, sai kuma ka fara shan azaba abin da kai kuma sai ka ce Allah ne. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka hannunmu ne, damanmu ce, muka yi watsi da ita. Sannan abu na uku, Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana, man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa lahu ko indahu quti yawmihi, fa ka'annama hizan lahu dunya bi hadafiriha. Abu uku idan kuka kiyaye su, kuka wayi gari kuna da su, Annabi sai ya ce kamar an haɗa duniyar nan ne gabaki ɗaya aka danka maka a hannunka. Man asbaha aminan fi sirbi, duk wanda ya wayi gari akwai zaman lafiya a yankinsa, akwai kwanciyar hankali a yankinsa, akwai rashin damuwa a yankinsa. Aminan fi sirbi, ko a gidanka, ko a garinka, ko a ƙasarka, ko a yankinka, akwai kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu'afan fi jasadi, kai wayi gari lafiya kalau, baka da wata larura mai tsanani da za ta hana ka fita ka nema abinci. Walahu quti yawmihi, wa indahu quti yawmihi, kana da abin da za ka ci a ranar, a ranar kawai, banda gobe da dama gobe ai na ajiya ne, na jibi ma na ajiya ne, na yau shine muhimmi, tunda a yau din kake, gobe ai baka da tabbas, ajiyewa kai zuwa gobe. So wa indahu quti yawmihi, quti yawm da muke cewa, faka annama hizan lahu dunya bi haza, kamar Allah ya tattaro masa duniya ne kaf ya danka masa a hannunsa. Saboda haka ɗan uwa, abu na huɗu na ƙarshe